Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zan yi bayani akan magungunan da mutum zai yi amfani da su wajen magance ciwon zuciya. ‘Yan uwa, wannan abun ɗin da muke gabatarwa in yana burge ku, yana ƙayatar da ku, kuma kuna samun ƙaruwa a ciki, za ku iya yin subscribing na wannan channel namu, sannan kuma ku faɗa ra'ayoyinku. Sannan kuma kar ku manta ku danna ƙararrawa, saboda duk lokacin da aka saukar da wata bayani na wani ciwo ko magani ya zo muku direct ku saurara. Abubuwan da zan yi bayani a kansu su ne ababe guda biyar masu muhimmanci ƙwarai da gaske. In mutum ya amfani da ɗaya daga ciki, insha Allahu zai samu waraka. Na farko shi ne tafarnuwa. Mutum zai samu tafarnuwa ya yanyanka ta ko kuma ya ɗan daddaka ta yana sha kamar yadda yake shan ƙwayoyin magani, ko kuma ya zuba ta a cikin madara yana sha sau uku a rana. Amma kafin mutum ya yi amfani da tafarnuwa, ya tabbatar ba ya fama da ciwon suga ko kuma ciwon ƙoda, sabida tafarnuwa yana jan ruwan jiki sosai. To mai ciwon suga ko mai ciwon ƙoda ba a son ruwa yana raguwa a jikinsu. Abu na biyu, mutum zai iya samun green tea ko shayin akhdar, duk sunansu ne. Mutum zai iya samun wannan shayin ɗin yana tafasawa yana sha da zuma a kowane rana sau uku, ko kuma yanda ya samu, in yana da hali zai iya sha ma fiye da haka. Shayin akhdar yana da matuƙan amfani ƙwarai da gaske wajen magance ciwon zuciya da wanke zuciya da kuma gyara duk wani maɓuɓɓuga na jini na jikin mutum. Sai abu na uku, mutum zai iya samun rumman. Rumman tana nan kamar lemu, ana ɓare ta. In ka ɓare ta sai ka busar da ɓawonta. Ɓawon ɗin mutum yana shan shi a cikin shayi sau uku, shi ma yana da matuƙan tasiri ƙwarai da gaske wajen magance ciwon zuciya. Abu na huɗu, mutum zai iya amfani da citta, amma cittan ɗin ta zamanto ɗanya, sai a markaɗa ta, a matse ta, an matse ta sai a zuba mata madara ana sha, ko kuma mutum yana shansa haka nan tare da suga, yana sha sau uku a rana. Citta yana da matuƙan amfani ƙwarai da gaske wajen wanke zuciya da gyara jini da duk wani matsaloli da yake ƙirjin ɗan adam. Sai abu na ƙarshe shi ne na biyar, mutum zai iya samun ƙwayoyin kittan. Kittan yana nan kamar riɗi amma ya fi riɗi girma, sannan yana da ƙanshi sosai. Mutum zai iya zuwa Islamic chemist suna siyar da shi, sai a ɗiba masa ya zo yana tafasawa sau uku a rana yana shan shi. Kittan yana da matuƙan tasiri ƙwarai da gaske. Duk wani ciwon da yake cikin zuciya, da yardan Ubangiji mutum yana amfani da kittan zai samu waraka. Waɗannan su ne magunguna a taƙaice guda biyar wanda mutum ya daure yana amfani da ɗaya daga ciki, insha Allahu zai samu waraka. Kafin nan kuma mutum ya kasance yana zuwa gun likita yana dubawa yanayin yanda zuciyar nashi yake tafiya, haka yana shan magani yana zuwa gun likita. Sannan kuma duk abin da likita ya ɗora shi a kai, kar ya yi amfani da su a lokacin da yake fama da wannan ciwon ɗin, to ya guda amfani da su. Sabida bin tsari da za a ɗora ka a kai, to yana da matuƙan tasiri ƙwarai da gaske wajen magance kowane irin ciwo ne. Kamar yadda na yi bayani a can baya na game da bayani akan ita ciwon zuciya. A nan zan tsaya, sai kuma bayani na gaba insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.